لله على عظيم إحسانه، والشكر له على مزيد فضله، والشكر له على مزيد فضله وامتنانه، والصلاة والسلام على نبيه الحادي إلى رضوانه. أما بعد، ‘yan uwa masu daraja, a wannan rana ta 4 ga watan 1 a kalandar Musulunci, wato watan Muharram, shekara 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan 6, shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Juma'a na garin Barwa da ke wannan ƙaramar hukuma ta Kauru a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kaduna. Taken huɗuba a yau shine watan Allah mai alfarma, wato watan Muharram, da kuma abin da ya danganci Ashura a cikinsa. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da neman ƙarin tsira da aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da umarni da bin Allah da kiyaye dokokinsa kamar yadda yake a bisa tsari, wannan huɗuba tana kira mu sani, ya ku ‘yan uwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cikin Suratul Hashr aya ta 18, yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta dubi, ta yi tunani, ta ga me ta gabatar ma kanta domin gobe. Goben nan ba ta gobe Asabar ba, goben nan gobe ta alkiyama, goben nan ranan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta da cewa mutane za su tashi hufatan uratan gurla, ba tufafi a jiki, babu takalma, kaciya ma da aka yi ma mutum ya koma loɓa. Ranan da Allah Ta'ala ya siffanta shi da rana ne da 'ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba, sai wanda ya zo ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da zuciya mai tsarki. Lalle Allah yana kewaye da sanin dukkan abin da kuke aikatawa. Wannan aya ma'auni ce da kowane musulmi ake so ya auna kansa da ita. Kuma wannan tsoron Allah da ake magana bai shafi wani lokaci ban da wani ba, bai shafi farkon shekara ko ƙarshensa ba. Kuma kamar yadda muka sani, babu wani zikiri na musamman da aka koyar ko wata addu'a da aka keɓance cewa in an shiga sabuwar shekarar Musulunci ana yin ta. Abinda Allah ya umarni shine kowa ya duba ayyukansa ya ga me yayi, domin ba ranakun ba ne, aikin ake magana. Sai dai tabbas idan muka duba yadda rayuwarmu ke ƙarewa da yadda shekarunmu suke samun tawaya, jiya mun san ba yau ba ne. Don haka ya dace ga duk wani musulmi ya tsara ransa, ya tambayi kansa, wai me na aikata inda yau za a tashi alkiyama? Babu wani ɗan kasuwa face a ƙarshen lokaci bayan lokaci yakan binciki kasuwancinsa ya ga riba yake kai ko asara. Don haka ya dace ga dukkan wanda yake musulmi ya zurfafa tunani shi ma akan rayuwansa, ya ga ina rayuwan nan take ƙarewa. Yau da Allah zai ƙaddara mutuwanka, menene aikin da kake jin za ka iya gabatar ma Allah wanda kake tunanin za a iya maka rahama sanadiyansa? Wani aiki kake jin kana da shi wanda kake tsammanin Allah ya karɓi wannan aikin saboda kyawunsa da tsarkin zuciyanka? Lallai kullum ana so musulmi ya rinka tuna abin da ya aikata na zunubai da kuma ayyukan da'a da aka umarce shi bai yi su duka ba. Idan ka tuna wannan, sai ka nemi gafaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ka himmatu a cikin zuci kana jin ba za ka sake koma ma wannan laifi da ka yi ba. Me yake kawun abin da malamai suke faɗi, suke cewa yau inda a ce in mun mutu ƙyale mu za a yi kaɗai mu kwanta a kabari, magana ta ƙare, lallai da mutuwa ta zamto hutu ga dukkan wanda rayuwarsa ta ƙare. Suka ce sai dai hanzari ba gudu ba. Abin tsoron shine bayan fa mun mutun nan, bu'ithna, wallahi za a sake tada mu. Allah Ta'ala ya ce, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Busa ɗaya za a yi a ƙaho, kowa zai bayyana farfajiyar alkiyama, magana kuma ta canza. Wa nus'alu ba'daha an kulli shay, sannan za a bi mu ɗaya bayan ɗaya, Sai an tambaye mu game da daman da aka bamu a duniya, me muka aikata da shi. Ya ku uwa, ku sani, idan har mutum ya mutu, to ya sani fa ayyukansa ba su mutu ba, saboda za a dawo da su a yi mutum awo da su. Yau in gangan jiki ya daina numfashi, jiki ya daina motsi, ya ci abinci, an kai shi kushewa, to wallahi ayyuka dai suna nan an taskace su. Abinda mutum ya yi shi zai haɗu da shi a ranar alkiyama, da shi kuma za a yi masa hisabi. Don haka ba abin da ya dace da bawa kamar tuba zuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wannan rana a cikin surata Ali Imran aya ta 30, yake cewa rana ce da kowace rai za ta taras da abin da ta aikata na alkhairi an bijiro mata da shi gaba gare ta. Abin da kuma mutum ya aikata na mummunan aiki, mutum zai rinka buri yana ji a ransa ina ma yana da sauran lokaci mai tsayi wanda zai aikin ƙwarai a ciki. Allah ta'ala ce ina gargaɗin ku ni Allah a karan kaina, amma ku sani Allah mai tausayi ne ga bayinsa, bi ma'ana idan sun bi shi sun kyautata masa. Babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, sahabi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunansa ƙauna mai tsanani. Sahabi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke so ya ji Alƙur'ani ɗanye shakaf kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya saurari karatun Abdullahi dan Mas'ud. Sahabi ne wanda saboda darajansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya masa izini ya shigo gidansa, ya shiga ko ina kuma a kowane lokaci. Sahabi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hadisi ingantacce, kafafuwansa biyu sun fi sama da ƙasa nauyi a mizani ranar alkiyama saboda girman ladansu. Tare da wannan yake cewa ban taɓa yin nadama ba a rayuwana fiye da nadaman da za a ce yau rana ta fito ta faɗi, rayuwana ta ragu, amma in duba ban ga na ƙara wani aikin alkhairi ko ɗaya ba a wannan rana, sai in ji na yi nadama fiye da kowane lokaci. Ya kai ɗan uwa, a me kake ƙarar da naka ayyukan, kuma ina rayuwarka ke ƙarewa? Kuma ka tuna akwai ran da rayuwarka za ta ƙare akan wani aiki, kuma baka san wani aiki ne ba wannan, amma kana iya makanka tanadin irin aikin da kake so rayuwarka ta ƙare a kansa. Ya ku yan uwa muminai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu yi azumi a cikin wannan wata na Muharram, har ya nuna mana cewa azumi a cikin wannan wata babu azumin da ya kai shi falala idan ba na watan Ramadana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Muslim, yana cewa mafi daraja, mafi falalan azumi bayan Ramadan shine watan Allah mai alfarma, watan Muharram. Don haka ya dace mu fara wannan shekara tamu da muka shigo yau dai 4 ga wata, kuma hadisi ya nuna mana cewa a ƙarshen kowane shekara ana naɗa ayyukan bayi gaba ɗaya a tafi da su sama. Don haka yanzu daga 4 1 ga watan nan zuwa yau kwana 4, wani sabon littafi aka buɗe na tara ayyukanka. Ka yi ƙoƙari wannan littafi, ɗan uwa, ka cika shi da yi ma Allah biyayya. Ka yi ƙoƙari ka azumci wani abin da yake kimanin 7, 8, 9 a cikin wannan wata, ma'ana na kwanaki, saboda girman ladan da ke ciki. Sannan kuma ga azumin ranar 10 ga wata, ita ce ranar da ake kira da Ashura kamar yadda muka sani, da azumin ranar 9 ga wata wanda ake kira da suna Tasu'a, kamar yadda ya zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya tafi garin Madina, ya tarar da mutanen Madina suna azumin ranar Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ya ce me yasa kuke yin wannan azumi? Suka ce muna yin wannan azumi ne saboda a wannan rana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da bani Isra'ila daga maƙiyinsu, wato Fir'auna. Sai wannan ya sa Annabi Musa alaihi salam ya yi azumin ranar 10 ga watan Muharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan bayani kuma ya tabbatar da gaskiyan bayanin, sai ce da su fa ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku cancanta da kusanci ga Annabi Musa fiye da ku Yahudawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci 10 ga wata, ya kuma ce ma mutane su azumci wannan rana. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zaburar da mu game da azumtan wannan rana ta 10 ga wata ta Ashura, Ya ambaci cewa yana kankare zunuban, wato ina tsammani yana kankare zunuban shekara wanda take ta gabata. Duk wanda ya azumci 10 ga wata, to kafara ne na shekaran da ta shuɗe. Sai abin da ya shafi 9 ga wata, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah ya bani tsawon rai, lallai zan azumci ranar 9 ga wata. Sai ya zamto azumtan 9 ga wata ita ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda amfaninta shine saba ma Yahudawa. Ya koyan uwa, taƙaice mu sani babu makawa face mu samun mu kanmu yanayi da za mu rinka wa'azantar da kanmu mu da kanmu. Kuma wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam da muka ji a ƙarshe, akwai darussa kusan kimanin guda shida da malamai suka fitar a ciki. Na farko, abinda wannan hadisi ya fara koyar da mu shine tauhidi. Ya koyar da mu tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah da halittansa da duk abin da ya shafi halitta, yanda ya halaka Fir'auna, ya tsiratar da Annabi Musa. Ashe Allah ne mai taimako, ashe Allah ne mai azurtawa, ashe Allah ne mai kashewa, ashe Allah ne mai rayawa. Ba wanda ya isa wannan idan ba Allah ba. Kuma wannan yana daga cikin babin tauhidin da ake so lallai duk musulmi kar ya sakaci da tauhidi. Al'amarin tauhidi yana da hatsari kuma yana da matuƙar muhimmanci. Hatsarinsa shine yanda kake jin zafi idan an kishiyance ka a hanyar neman tuwonka, to Allah ya fi ka jin zafi idan aka haɗa shi da wani a cikin bauta masa abin da shi kaɗai ya mallaka. Don haka ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadithi ingantacce, yake cewa man ata arrafan aw kahin, duk wanda ya tashi ya taka da kafarsa ya je wurin ɗan duba, boka ko wani mai kulumboto, ya bashi wani dafa'i ko asiri, to ya kwana da sanin faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya kafurce, ya butulce wa Ƙur'anin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, al'amarin tauhidi shine farko a musulunci. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kwashe shekara 13 a garin Makka, mafi girman abin da yake kira a kansa tauhidi ne, ani ibudullah wajtanibu tagut, abi Allah shi kadai, kar a haɗa shi da wani wanda ba shi ba. Wannan hatsarin rashin tauhidi shine batun bai da wata alaka da Allah zai ragwanta mishi idan bai yi tauhidi ba. Mu ɗauki misalai a gurguje. Na farko, mataye biyu, matan Annabi Nuh da Annabi Lut. Annabi Nuhu dai kun sani shine farkon manzo. Annabi Nuhu dai kun sani ba farkon manzo ba, yana cikin ulul azmi minar rusul. A manzannin 'yan ajin tubarkalla, 'yan ajin farko, Annabi Nuhu yana ciki. Annabi Nuhu nan sai da Allah ya masa sura a cikin Alkur'ani ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumi. Tare da wannan, matansa da ɗansa tsatsansa da ya fito daga jikinsa, lokacin da suka ɓata tauhidin su wurin bin Allah, Allah ta'ala ya musu azaba da wuce, ce wa qila dkhulan nar ma'ad dakhilin. Matansa Allah ya ce ran alkiyama gaban duk duniya za mu ce da ita shiga wuta ƙasƙantacciya tare da wanda suke masu shiga. Ɗansa kuwa sai da Allah ya ce da shi innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Wannan ɗan ba ɗan ƙwarai ba ne, bai kaɗaita ni da bauta ba, ya saba ma tauhidi na, dan haka bai tare da kai, shi ba mutumin kirki ba ne, bai zo da tauhidi ba. Allah ya ce wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Ya kai Annabi Nuhu, kakka tambaye ni abinda baka da haƙƙi a kansa, abinda baka sani ba, iya inda na tsaye da kai tsaya a nan. Nan take Annabi Nuhu ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa laka bihi ilm, ma laysa li bihi ilm. Ina neman tsarinka daga abin da ban da ilimi akai. To darasin anan shine, idan wannan dan annabi ne, jinin annabi, Allah ya balle shi ya ce dan wuta ne. Idan wannan matan annabi ne da aka kwanta da ita a shimfiɗan annabta, Allah ya ce ‘yar wuta ce. Wane ne tsakanin ni da kai ke da alfarman da ta kai ta Annabi Nuhu? Babu wannan a doron ƙasa. So da ka yan uwa, mu riƙe tauhidi, mu kaɗaita Allah. Wallahi kar ka haɗa Allah da kowa. Ba abu mafi musiba kaman bawa ya haɗa Allah da wani a cikin bauta. Sannan falalanta da darajanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je ma Allah da tauhidi a ransa daidai da ƙwayan komayya, to watan wata rana sai ka gan shi a aljanna. Hadisi ya tabbata cewa Akwai wanda za a zo a shimfiɗa masa ayyukansa, ya gansu a shimfiɗe na zunubai, na laifi. Allah ta'ala zai ce a ce mishi ya karanta. A cikin laifukan nan akwai wanda bai yi ba aka yi masa ƙaryan yayi, ko akwai wanda aka rage ba ayyukansa ba ne? Zai duba, ya duba, ya duba, ya ce ya Ubangiji, wallahi wannan duka ayyukansa ne, ran kaza ga watan kaza kai kaza, ran kaza ga watan kaza, a dare kaza, a safiya kaza, a gari kaza, a wuri kaza, da kai da wani, duk gasu nan. Sai Allah ta'ala ce to me kake tsammani a yau makomarka? Ya ce Allah ya makoma fa kawai ba magana, makoma ta lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har an shirya an juya za a yi wuta da shi, sai Allah ya ce ku tsaye da shi, inna laka indana lal husna, kana da wani mai kyau guda ɗaya a wurinmu wanda zai amfane ka. Shine hadithul bitaqa, kati ne a wuyarsa, kaman kati, kaman wannan ID card, katin ATM da muke cire kuɗi. In ya juyo sai Allah ya ce a cire wannan kati, a auna ta, a sa a ma'aunin ayyuka da zunuban da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ce ya Allah, ina wannan kati zai je da waɗannan littafai jibga jibga na laifi? Wallahi tallahi ana ɗora su a ma'auni, hadithi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan katin ya rinjaye su, sai Allah ya ce mun gafarta maka. Ma'ana da ka zo ba tauhidi to ba za ka kai labari ba, amma wannan tauhidin ta taimake ka, yau gashi za ka aljanna. Da haka ya ku yan uwa, wannan shine abu na farko. Abu na biyu daga cikin wannan kissa a gurguje shine Allah ta'ala ya nuna mana cewa matuƙar mutane suka zama mutanen kirki, Allah zai taimake su. Ashe wannan tsayuwa da mutanen Annabi Musa suka yi haƙuri wurin bin Allah, sai gashi Allah ta'ala ya halaka Fir'auna, ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa. Kamar yadda yake cewa kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya hukunta, ya zartas cewa da shi da manzansa dukkan su za su yi nasara. Lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne, ba abin da ke gagaran shi. Darasi na uku shine mu gane lallai gode ma ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala ana yin ta ne da abin da Allah yake so yadda da shi. Wanda galibi a yau daga cikin abin da ke ƙara jefa mu cikin fitina shine in Allah ya maka ni'ima sai ka gode mai da sabo ba da da'a ba. Ku kalli auren rakin mu ku gani, mutum zai ɗau shekaru bai aure ba, wani fakan yi auren an sa shi a kabari. Wata budurwa ce amma ga kabarinta nan yau ta fi shekara 10 kwance a kabari tana jiran hisabin kiyama. Kai Allah ya baka tsawon rai, ya baka yar wadatan da zaka iya yin auren, kuma aka ɗaura auren da salatin annabin Allah. Amma bayan gama ɗaura auren da 'yan awanni sai kuma a je a zagi Allah, a ci ma annabi mutunci, a yi bukunkuna na zagin Allah, a yi bukunkuna na shaidanci, a yi duk wani abu da ke janyo gushewar ni'imar Allah. Dama ƙa'idar Allah ita ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi 'yan uwa mu sani, mutum zai iya yau a bukukuwan aurensa ya aikin barna da saɓon Allah, Allah ya dako ya jira shi sai bayan shekara 18 ya haifi ɗaɗan ya balaga, ya kawo ƙarfi, shi kuma ƙarfinsa ya fara ƙasa, gani ya rauni, shekaru sun fara ja, sannan ɗan ya dinga gasa masa aya a hannu, ya zama ɗan banza mara albarka. Daga laifin shine ta inda aka samo ɗan da abin da aka yi hanyar da ɗan ya zo. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. In kaga ɗan ƙwarai daga gidan ƙwarai yake, ba yanda za a yi dawa ta haifi gero. Kamar haka dole mu bi Allah, mu gode masa a cikin ni'ima. Abu na huɗu shine dogaro ga Allah. Daga cikin abin da wannan kissa ta koyar da mu shine mu zamto masu dogaro ga Allah, kuma mu riko da duk sanadi wanda ke sa Allah ta'ala ya taimaki mutum. Abu na biyar, duba da lokaci, shine mutum ya zamto asalin wato yana tsoron dukkan wasu haɗarurruka na ɗan adamtaka. Kar ka sa kanka cikin ganganci, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kar ka sa kanka a cikin abun da zai jawo sanadiyan halakar rayuwarka. Allah ta'ala yana son ka da alkhairi, kuma yana so ka wanzu ka zama bawan Allah da annabin Allah zai alfahari da kai ran alkiyama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam gida ya shigo wurin baffansa Abbas, ya tadda shi yana kukan jinya, ciwo ya masa tsanani, har ya rinka gurin ina ma ya mutu ya huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji shi yana fatan mutuwa, sai ce da shi: "Ya am, la tatamanna al-maut." Ya kawu baffa, kar kai fatan mutuwa, saboda Allah ya baka tsawon rai, kai aiki mai kyau ya fi ma alkhairi akan ka mutu. Sannan Allah ya baka tsawon rai, idan ma kai mai laifi ne, kai nadama ka tuba, ya fi maka alkhairi. To da haka mu sani yan uwa, duk wani numfashi ɗaya da za mu yi a doron ƙasa dama ce Allah ya ba mu na mi kasuwanci da shi. Abu na ƙarshe daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin wannan ƙissa shine lallai ashe duk malami, in an ce malami ba dole sai mai wa'azi da sa littafi ya karantar ko limamin juma'a ko makamantansu ba. A gidanka ka sani kai malamin 'ya'yanka ne, ko ba ka buɗe musu littafi ka yi musu karatu, ka sani suna koyo daga halinka. Abin da ka yi ke yi shi za su taso da shi. To ana son duk malami ya zamto yana duba abin da yake na maslaha ga wanda suke ƙarƙashin shi, da yadda zai raine su akan wannan maslahan su taso wurin yi ma addini hidima. Saboda mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya game da Ashuran nan, an faɗa mishi, ya riko da aikin, kuma ya ce ma mutane su ma su yi. To in kana so ka bar alkhairi a doron ƙasa, ya kai ɗan uwa, to yi iya ƙoƙari ka aikata alkhairi. Hadithi ya tabbata cikin Sahihu Muslim da Musnad na Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ɗan adam idan ya bar gidan duniya, komai nashi ya ƙare sai abu uku. Ko dai mutum ya bar wata sadaka mai gudana, shine dukiya wanda Allah ya baka ka ciyar da ita domin Allah. Kaga wannan fa ba ma a maganar zakka kenan, wanda zakka wajiba ce. Yana daga cikin musibu da hatsarin da muke ciki a yau, rashin fitar da zakka da mutane suke yi. Ka sani matuƙar Allah ya baka dukiyar da ta kai nisabin zakka baka fitar ba, to waɗanda Allah ya ce ka ba su zakkan nan zaluntan su kai, kuma ran alkiyama da sallolinka da azuminka za a biya su, don haƙƙinsu ne. Allah ya faɗi waɗanda za a ba wannan zakka. Kuma duk wanda baya zakka, a cikin Suratul Shura wata ayan ma sai Allah ya tashi kiran ma marasa zakka da kaman ma mushrikai ne su, gab suke da su fita daga musulunci, dan sun karya ɗaya ga cikin turakun da ke riƙe musuluncin mutum. Saboda buniyal islam ala khamsin, an gina musuluncin nan akan abu biyar ne. Daga cikin abu biyar ɗin akwai zakka. Wallahi kakka yadda baka fitar da zakkan Allah baka buri. Akwai wani bawan Allah a garin Kaduna wanda ban san ko yana raye har yanzu ba, dan ya ɗan ɗau shekaru, amma ina roƙon Allah in yana raye Allah ya masa albarka, in ya rasu Allah ya masa rahama. Wallahi dattijo ne mai shekaru sosai. Muna karatu a masallaci an cika, ya zo ya shigo jikinsa kamar yana rawa, ma'ana yana cikin hanzari. Ina karatu ya tsaya tsakiyar masallaci ce, "Malam, assalamu alaikum." Ganin damuwar da yake na yanke karatun na amsa mishi. Ya ce, "Don Allah taimake ni, nawa ne ake fitarwa a zakkan naira miliyan 1?" A lokacin zakka miliyan 1 ne da 200,000 da wani abu. Sai ne ce da shi, "Baba, ai miliyan 1 ba ta kai nisabin zakka ba tukuna." Wallahi sai fashe da kuka. Ya ce, "Malam, a rayuwa na shi kaɗai yi mun saura ban yi ba. Yau Allah ya sa na samu miliyan 1 ne, ba zan iya cire wani abu ba." Na ce, "Yau ka samu?" Ya ce, "To ai sai ta kai shekara mai zuwa ma." Ka ji rahama irin na Allah. Wallahi ka dattijo ne dukar da kai dinga zubar da kwalla a masallacin nan. Ƙarshe aka yi tattara ya fita. Wannan zuciya ce mai kyau. Haka ake son zuciyar mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wakilta wasu mala'iku guda biyu. Kullum ranar duniya aikinsu shine ɗaya zai rinka roƙon, "Ya Allah, duk wanda ya fitar da dukiyarsa ya ciyar, Allah ka musanya masa da abin da ya fi wannan dukiyar. Ya Allah, duk wanda ya riƙe dukiyar nan bai ciyar da ita, Allah ka halaka dukiyar, ma'ana ko ka sa ta zama halaka a gare shi kan yabar duniya." Ya kana musulmi za ka bar haka ya faru da kai? Ma'anan zakka fa shine tsarki. Yanzu kai baka so Allah ya tsarkake ka? Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin abin da ya sa ma shi kamar ya lizinta ma kansa ma bai cin kuɗin zakka. Aka matsa wata rana har ɗalibai ke cewa, "Malam, haramun ne?" Ce, "Ba haramun ba ne, ku amsa ku ci." To me yasa ba ka ci?
Sai ya ce, shin wani na wanke duwawu ne shi baka ruwa ka sha? Suka ce ai ce to shi yasa a bani. Datti ne fa na dukiya aka cire, dattin ka cire. Yanda kake wanka ka ji ka wanke jikinka fes kana kanshi, to haka zakka ke tsarkake dukiya. Amma wa ma yaqiluha illa alalimun. So da haka yan uwa, da wanda Allah ya bashi dama yayi, wallahi da za mu hango aljanna a ce mu ba da ranmu ma ba dukiyarmu ba, miƙawa za mu. Saboda haka mu ciyar fi sabilillah, mu tsaya akan abin da Allah yake so. Sannan abu na ƙarshe da za mu rufe shine mu sa ƙasan mu addu'a. Lissafin ƙasan mu yanzu ya fi ƙarfin ɗan adam. In ma wasu suka ƙirƙiro fitina da kaza, to su ma yanzu ta fi ƙarfinsu. Ba mu da mafita in ba Allah ba. Mu koma mu roƙi Allah mafita, mu gyara maganganunmu, mu gyara ayyukanmu, mu tsaya inda Allah yake so. Wallahi Allah zai kawo mana taimako. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ta'ala ka datar da mu. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu alkhairi. Kafin sauka daga wannan mimbari, tunda Allah ya sa karatun da ake yana tafiya nesa, ban magana da kowa a wannan gari ba, amma tabbas ya dace mu yi kira zuwa ga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar Kaduna, idan har Allah ya sa alhakin na wuyansu ko kuma Allah ya sa tausayi a zuciyarsu, su taimaka su tausaya. Wannan gari na Barwa, an sanar da mu cewa tun shekara ta 2011 ba wutar lantarki a wannan gari. Yau kimanin shekara 15 kenan ba wutar lantarki a wannan gari. Muna kira, idan Allah ya sa wannan kira ya kai ga waɗanda suke da wannan alhaki ko suke da iko, su taimaka don girman Allah su waiwayi wannan gari su magance wannan matsala. Hakika kowace al'umma ta cancanci kyautatawa da tausayawa, kuma mun sani gwamnati tana da ayyuka masu yawa a gabanta, amma tabbas wannan lokaci ya tsawaita da yawa. Shekara 11 ba awa 11 ba ne. Muna fatan Allah ya sa tausayi a cikin zukatan wanda suke da alhaki, Allah ya sa rangwame a zukatansu su waiwayi wannan gari na Barwa da ke ƙaramin hukumar Kauru a nan jihar Kaduna da tagwayenta da dukkan inda suke fama da irin waɗannan matsaloli. Allah ta'ala ya ba da ikon yin haka, Allah ta'ala kuma ya sa a dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.